A wani rubutu da Nurul Haq News ta ruwaito a shafinta, ta ce, a Gabas ta Tsakiya, Iran ta fara buɗe wuta a tekun Hormuz. Yayin da duniya ke fargaba, dakarun juyin juya halin Musulunci na Iran sun sanar da fara wani gagarumin atisayen yaƙi na kwana 2, wato Live Life Naval Exercise, a mashigar ruwa ta Strait of Hormuz. Wannan ba atisayen wasa ba ne, harsashi na gaske za a yi amfani da shi. Babban jirgin yaƙin ruwa na Amurka, USS Abraham Lincoln, yana nan fake a tekun Oman, yayin da Amurka ke cewa cunkoson jiragen ruwa ne ya tsaida shi. A zahiri tsoron faɗawa tarkon IRGC ne yake ɗawainiya da su. Sojojin ruwa na Iran sun riga sun baza jiragen ruwa masu gudu da drones, suna sa ido da dukkan yankunan su. Fara wannan atisaye a mashigar Hormuz saƙo ne ga Amurka da ƙawayenta cewa Iran za ta iya toshe hanyar man fetur ta duniya a kowane lokaci, Ali Shamkhani ya jaddada. Duk wani mataki daga Amurka, ko da kaɗan ne, farkon yaƙi ne mai cin gashin kansa. Yayin da ministan harkokin waje na Iran ke tattaunawa da Turkiyya da Rasha, Amurka da Trump na tattaunawa da Isra'ila da Saudiyya. A Turai kuma ana ƙoƙarin ayyana IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Dukkan waɗannan motsi suna nuna shirin kai hari kan Iran. Amma wane irin hari ne? Abin da ke faruwa a bayan fage ya fi haɗari fiye da yadda ake gani. Iran tana nuna cewa ba za ta taɓa miƙa wuya ga matsin lamba ba. Atisayen ruwa na Live Fire yana nuna cewa idan aka harba harsashi guda kan Iran, ɗaukacin yankin zai kama da wuta. Shin kuna ganin fara wannan atisayen yaƙi na Iran zai sa Amurka ta janye jiragen yaƙin nata? Ko kuma hakan zai ƙara rura wutar yaƙi? Halimatu Abdullahi Ladan, Bid Hausa.